Dijangala 32.
Gudu ta shigo cikin ɗakin tamkar wata zakan yaron ta a matakar tashi. Allah ya taimake ni na sauka daga kan gadon, ina tsaye wajen coffee table ina haɗa mishi. Kaina ta yi gadan-gadan ta shaƙo min wuyana. Kofi ɗin da na zuba ya ɓaro min akan kafata. Shakar da ta yi min ita ce ta hana ni yin ihu saboda azaba. Salman da ke kwance akan gado yana ƙare min kallo. Shigowar ta ɗakin ya sa shi ɗan zama. Ganin ta shaƙo ni kuma ya sa shi saurin sakowa daga kan gadon ya nufo inda muke. Hannunsa ya sa yana son ƙwace ni, amma ya kasa saboda ba rikon wasa ta yi min ba. Gashi idanuwanta sun rufe, so take kawai daga bayana. Shahida, ba magana nake miki ba, za ki sake ta ba? Wallahi ta ki saki na, gashi ko kwakwaran numfashi ba na iya yi. Bacin rai ya sa shi daga hannu ya wanke ta da marin da shi kansa bai san yayi mata shi ba. To ya iya yin sa wajen ganin ta bar ni, amma ta ki, shi yasa ya zuciya tare da ɗaukar wannan ɗanyen hukuncin da yana soke hannu ta sakar min wuya na koma gefe. Ina kakarin amai, idanuwa na aure saboda rudewa. Shahida kuwa shiru ta yi, hannunta tafi a gurin, ta ma rasa daga ina marin ya taho, kuma ta hana zuciyar ta amincewa da yarda akan Salman ne ya yi mata shi. Kallonsa ta yi cikin tsantsar mamaki, tana son ta ji yayi magana ya ce ba shi ba ne, amma ta ji shiru, alaman shi din ne yayi mata ba wani ba. Idanuwanta suka cicciko da kwalla, ta danga girgiza kai, baki na rawa ta ce, "Salman, kai ne ka sa hannu kamare ni? Kai ne kamare ni akan wannan munafukar yarinyar?" Tsaye yake ko gurin Dijan ya kasa zuwa ya lallashe ta, saboda shi kansa ya sha mamakin yadda ya iya daga hannu ya mari mace. Tsaye yake ko gurin yarinyar ya kasa zuwa ya lallashe ta, saboda shi kansa ya sha mamakin yadda ya iya daga hannu ya mari mace, macen ma kuma matarsa ta aure ba wata ba. Sai dai da ya ji tana aibata Dijan shine ya sa shi kallon ta ya tsine ya ce, "Ke ta yi wa munafincin ba ni ba Shahida. Amma ke ni kike munafinta, na san duk wani makirci naki wallahi. Kin san Allah kallon ki kawai nake yi, akwai lokacin da zan baje ki a faifai ta yadda zaki san waye munafiki a cikin ku, amma yanzu baki san komai game da kalmar munafinci ba." Cikin bacin rai da zafin kalamansa, duk da cewa ta firgita jin yadda ya san duk wani abu da take yi masa, amma da yake ita din makira ce kuma ta san yadda za ta kawar da maganarsa, sai ta ce, "Kamare ni saboda kayi sabon aure ko Salman? Akan wannan bagidajiyar kake neman ka wulaƙanta ni bayan na rufa maka asiri ina tare da kai. Ban taba jin cewa zan bar ka ba saboda baka haihuwa. Shikenan wallahi kayi da yar halak Salma, zaka san kuma kamare ni wallahi." Daga haka ta fice ku kamar wata iska, shi kuma ya je ya rufe ƙofar ya dawo gurin da nake durƙushe ina gogon takaici da bakin ciki. Ƙafata ya kamo yana duddubawa saboda ya ga yadda nake ta faman riƙe ta saboda zoginta da ke. "Sorry my love, bari na ɗauko kankara na gasa miki wurin." Ban ce masa komai ba, don har lokacin ban gama dawowa daidai ba. Ni ɗauke ne ya dora akan gado, sannan ya je ya ɗauko kankara a cikin firij. Ya sa a ƙaramin towel ya gasa min gurin. "Ki yi haƙuri don Allah, ni ban ma san abin da ya shigo da ita cikin ɗakin nan ba." Muryata na rawa ya ce, "Ga abin da ya kawo ta nan kana gani, zuwa kawai ta yi don ta kashe ni tunda sun yi iya yanzu sun ga ban mutu ba. Wallahi lamarin masarautar nan tsoro yake bani, na rasa me na yi musu suke neman karsara ni. Ki yi haƙuri, na san koma menene ni na janyo miki tunda ni na aure ki na kawo ki cikin masarautar." Ina haka wani farin ciki ya mamaye ni, na manta da halin da nake ciki. "Gobe ki shirya mu je gidan kawu Daddy ya ba mu address ɗin gidan uncle na Lagos mu kai masa ziyara." Wai zan je na gano su mami, wayo ni DJ daɗi gashe ni. Salman ya tsaya yana kallo na ganin yadda na kasa ɓoye farin ciki na. A ran shigo tausayin ta ne sosai, ashe ya daɗe yana cutar ta bai sani ba. Ya san tun da ya aure ta bata sake zuwa gida ba sai yanzu da yake yi mata wannan albishir ɗin. Ya janyo hannuwanta yana son sanya idanuwansa cikin nawa, amma na ki bari. Ya tausasa murya bayan ya sumbaci hannuna ya ce min, "Na san kin yi kewarsa ko?" Na daga kai ban yi magana ba. "To ki yi haƙuri, insha Allah haka ba za ta kuma faruwa ba. Yanzu zan je na sanya Falake ya shirya mana komai a sirrance. Ke ma idan kin je gida ban ce ki gaya wa kowa cewar ta ma za mu yi tafiyar ba saboda tsaro." To takawa babu wanda zan sanarwa. Wai ke miye wani takawa? Sunanka ne ranka ya daɗe. Haba dai taka sai ka ce wani tsoho. To ko zamanin sa Ami wallahi na wanda take cewa mai martaba, bare kuma ni duka duka da shekara nawa kika girme ni? Na zaro ido tare da kama haɓata ina cewa, na fika ko kafi na aika ninka ne. Wuyana da yake min zafi a hankali ya shafa min. Can kuma ya ce, "Tsoro nake ji kar sai na kai ki gida ki cewa kawu Daddy ba za ki dawo ba, ko ki gaya masa irin kalubalen da yake fuskanta a cikin masarautar nan." Na zabga masa harara ina cewa, "An gaya maka ni din yarinya ce?" Murmushi yana kallo na. "Oh, na manta, ashe fa an zama manyan mata." Yunƙurawa ne zan tashi, saurin mai da ni yana dariya, ni kuma ne kicin kicin da fuska. "Sorry, har yanzu ke yar babba babba ce kuma yar karama karama."
Ni ka bar na tafi tun kafin waccan matar ta ɗebo min mutanen masarautar nan. Ba na son ƙananan zance don zan iya yi mata dukan tsiya wallahi. Allah ko kai zan so na ga yadda yake faɗa wallahi. Kamar yana kallo na haka na sakar masa harara kasancewar ta baya ya janyo ni. Gimbiya Shahida tana baro sashin Salman nata ta nufa. Allah ya taimaka bata nuna wani abun ba a hanya da zai janyo mata idanun mutane. Tana shiga ta fara wurgi da kayan da ke kan center table, ta ruga ɗakin ta da gudu kamar wacce zaki mai wacin da ya hango nama ya biyo ta. Kamar mahaukaci haka ta kuma yin fatali da kayan da ke jere kan miro ɗinta. Sai a lokacin ta saki wani gigitaccen kuka wanda ya sa jijiyoyin koshinta suka mimmiƙe. Kuka take yi sosai, ta yaye alkyabbar jikinta da ɗan kwanan kanta tare da faɗawa kan gado tana birgima kamar wata yarinya. Bakinta yana rawa take cewa, "Ni Salman ne zaka wulaƙanta ko? Wayyo Allah Salman, karka min haka, karka ce zaka wulaƙanta ni akan wata ƴa mace cikin duniyar nan." Ta zabura da sauri kamar an tsankule da zai ta ɗauki wayarta a kunne ta kara bayan ta yi da na a ciki. Bata daina kukan ba har aka ɗaga. Babu ko sallama haka ta fara magana a haukace. "Na shiga uku Hajjaji, yau Salman ya mare ni. Mari na yi akan waccan annamimiyar yarinyar." Kan balasti, kina nufin ki ce wannan maganin da suka mata suka ce kin ya fara aiki a kansu? Yanzu kina so ki ce min ƙarya ne duk a banza a banza a wofi ma? Hajjaji, ni kam na shiga uku na lalace idan har Salman ya kasance da yarinyar nan. Mari na yi a gaban ta Hajjaji, wallahi wannan yarinyar ban san da uban da take takama ba har yasa aikin da muke yi a kanta baya tasiri. Ki bari zan yi magana da mahaifin yaushe za ku yi har ku samu min mafita Hajjaji. Idan muka keɓe zan sanar masa tunda yanzu yana fada. No Hajjaji, yau nake son mafitar nan. Ina son a kashe yarinyar can tun kafin asirin mu ya fara tonuwa. Shikenan, to bari na je na sa a yi min iso da shi. Duk yadda muka yi zaki ji. Katsewa Shahida ta yi ta miƙe tsaye tare da kallon madubi tana faman goge hawayen da suke zubo mata ta ce, "Wallahi sai na yi maganin ki gobe dije kike kowa. Na tsane ki, na tsane duk wani naki. Ko da kuwa Salman zai haukace, na rantse da Allah sai na ga bayan ki. Muje zuwa, zaki san kin shiga gona ta." Washe gari daman tun daren Salman ya ga abin da Shahida ta yi da irin ƙudurinta, don haka gari na wayewa kira ni a waya muka gaisa, ya ce na shirya a lokacin Alhassan zai zo ya kai ni gida. Kamar na ce masa yayi wuri, sai dai na yi shiru na amsa masa da to. Wanka na shiga na fito, ina cikin shafa mai ya kira ya ce na fito, ba sai na tsaya yin kwalliya ba. Abin ya dinga bani mamaki irin wannan gaggawa haka. Pink shadda ce da aka yi min doguwar riga. Na fito na sanar da hadamai na cewar zan yi tafiya, kakata ce ba ta da lafiya, suka ringa yi mata sannu. Ban san me yasa na kife su da hakan ba, ko dan na ji Salman ya ce baya son kowa ya san da tafiyar. Kira na sake yi saboda duk yana kallo na ta cikin CCTV. Ya ce na tsaya, Alhassan zai zo ya karɓi jakartawa. Kafin ma ya gama magana sai gashi ya zo ya karɓa, ya ce na bi ta ƙofar kudu. Na ce mata so. Shi kuma Salman ya ce kafin na fita na yi addu'a. Na yi, sannan na fita. Still ina riƙe da wayar a jikin kunne na muna magana. Zan kira kawu Daddy, za mu yi magana da shi. Abin da nake so da ke shine ki kula min da kanki baby na. Murmushi kawai ne, ban ce komai ba saboda rashin abin faɗa. Sai da na shiga mota sannan ya ce zai gaya wa Ami komai ne dan ya san za ta yi cigiya idan ta ji shiru. Da kyar ijiye wayar, ni dai ina jin kamar da akwai dalilin da ya sa shi cewa na tafi, tun da da mun yi magana cewa da shi za mu je, amma yanzu ya ce na taho. A raina dai na ce ta fi nono fari. A tsaye a parking lot muka ga kawu Daddy, da alama ya san da zuwan mu. Ya karaso cike da far'a, na saurin buɗe murfin na fito cikin murnar ganinsa. Na je na rungume shi. Har ga Allah bana raba shi da mahaifina, hakan yasa nake manta cewa uncle ɗina ne, ba wai shine baffa ba. Sannan ku da isowa gimbiya. Na dago cike da kunya tare da sun koyar da kai ina ta Daddy har da kai a sunan nan. Yi mana ai gimbiyar ce, shiga cikin mu yi sallama da Malam Alhassan. Na tito tare da shiga cikin gidan cike da murna. Yaushe rabona da gidan tun da aka fitar da ni zuwa masarauta. Babu kowa a falon ƙasa, hakan ya sa kai tsaye na nufi ɗakin siya ya Shukura. Na gansa duk sun yi ɗaiɗai akan gado suna ta bacci. Na saki murmushi tare da juyowa na nufi ɗakin Mami, ita ma tana kwance tana bacci. A raina ce kaga yan hutu ba su da wata matsala. Zahiri kuma fitowa ne na nufi falon ƙasa ina jiran Daddy dan ba zan iya tashin su ba. Da far'a ya shigo ya zauna, na gaida shi cike da ladabi da kunya da nake ji, dan gani nake tamkar Tamkar ba ni ba. Kawu Daɗi ya gyara zama tare da cewa, "Na san baki breakfast ba, dan mijinki ya sanar min. Ki shiga kicin ki sa masu aiki su yi miki abin da yake so ki ci. Gashi waɗannan sarakan baccin ba su tashi ba tun da suka yi sallah suka koma. Na leƙa ai na ga suna ta bacci, shi yasa ban tashe su ba." Ya ce, "Ita tashi ki ce su yi miki abin kari, dan mai martaba sai nana ta min yake baki yi breakfast ba kika fito." A raina na ce, "Lalle Salman babu kunya. Kin ga kin yi sa'a, daman jibi za mu tafi Lagos bikin Fatima, nan suka aiko da kat ɗinki, sun ce kun yi magana ko kuma mai martaba ya ce daman kuna da shirin zuwa, amma ba zai samu dama ba shi saboda wasu matsaloli da yake son ya yi settling ɗinsu." Bakina yana rawa na ce, "Ina san da bikin. To kawu, to me ya ce?" Ya ce dai na biyo ko. Shiru yana nazari na kafin yayi dariya ce, ya ce a ci da ke daga gurin, idan kun tashi zuwa ba sai kun zo kun nemi address ba. Murna ta cika na dinga yi. Daga nan muka ci gaba da hira har zuwa lokacin da aka kammala dafa min indomi da kwai. Abin da ya bani mamaki, guda biyu ce amma na cinye ta tas har da plate, abin da nake cin ɗaya da kyar, amma yau har biyu da dafaffen kwai uku. Lokacin ne mami ta fito, tana ganin na ta saki baki tana ta ma kasa karasowa kasan. "Hajiya, sakko mana. Sitije na gani yau a gidan, anya ba batan hanya ta yi ba kuwa?" "A'a, zuwa ta yi ta gaishe mu," cewar Daɗi, dan ya san tsab za ta iya gasa min magana. Alhaji kenan, baka san Dije yar daɗi miji ba ce. A ce tunda yarinyar nan ta yi aure bata sake zuwa gidan nan ba saboda ba mu da muka haife ta ba. Wallahi ma in ba haka ba ne ba, Salman din ne ba shi da lafiya. Ni maganar cike da son ta yarda da ni. Karasa sakuwa ta yi ta zauna a kusa da kawu Daɗi, tana jan furfurar kansa da ta dan fara yawa. Na yi ƙasa da kaina cike da kunya, ina tuna yadda muke da Salman. Gai da ita na yi, ta amsa min tare da tambayar yadda nake da lafiyata. Na ji daɗi sosai, na kuma gaya mata lafiya ƙalau. A nan ne kawu Daɗin yake ce mata za su tafi da ni Lagos ɗin, tun da dama zuwa na yi da niyyar yin kwanaki, kuma ya zo da bikin yaya Fatima. Fitowar su yaya Hamida ne ya sa ni saurin tashi ina murmushi. Su ma dai kamar mami tsayawa suka yi suna kallo na. Sai dai kawu Daɗi ya taka masa birki tare da ce musu san yadda za su dinga yi min magana. Wannan dalilin ne yasa duk suka haɗe abin da ya taso musu suka shiga gaida ni. Bayan mun gama gaisa ne Daɗi ya ce mu koma ɗaki. Muka tashi duk muka koma. Ina ta jin daɗin gani na cikin yan uwa. Jefi jefi idan Salman ya samu time yana kira na ya ji lafiya ta har zuwa dare. Shi da kuma sai aikin neman ganin bayan Dije take, inda aka tabbatar mata da cewa ba ta cikin masarautar. Ko da ya tambayi Salman cewa shi ma tashi yayi ya gabata nan, ta iya yiwuwa guduwa ta yi saboda abin da Shahidan ta yi. Muka ci gaba da shirin tafiya Lagos, inda Salman ya turo min da kuɗi masu yawa wai na yi amfani da su. Ga shi kawu Daɗi ma ya bamu, mu da su Shukura kuma duk kai ɗaya. Lagos tunda muka sauka aka turo direba ya ɗauke mu. Nake jin wani irin farin ciki kasancewar ina kusa da window, yasa ina hangen komai akan hanya. Wani ya burge ka, wani ya baka haushi. A haka har baka isa gidan Uncle Haisam. Gida ne katon gaske mai kyau da tsari. Sun canza gida, ba wanda na sani ba ne. Zuwa na na farko yara da manya suka fito yi mana maraba, su ma cikin murna da nishaɗi. "Gimbiya Khadija," suka dinga faɗa, kunya kamar ta kashe ni. Na samu ni dai da kyar na zauna bayan na sa an kawo min ruwa na sha. Kiran Salman ne ya shigo a raina, ce shi dai baya gajiya da kira. Kamar wani marar aikin yi sai na kira na. Gajiyar hanya ya yi min tare da sake jaddada min cewar banda zama da yunwa na amsa masa. Hayaniyar da ya dinga jiwa ita ce ta sa bai daɗe akan wayar ba ya katse. Aka dinga zuwa gani na, ai matar sarkin Basan Bas ce wacce ta zo kwanakin baya kafin auren. Ta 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 aka dinga yi. Mun sha biki sosai, an kai amarya gidan mijinta. Ina kallon ta a raina ce, "Allah ya ba da zaman lafiya." Satin mu ɗaya muka yi shirin dawowa gida. Da yake ina son wasu kaya, na ce a kai ni wani shopping mall ɗin zan yi siyayya. Uncle Haisam ya bani direba muka tafi da yaransa. Wannan amarya su uku, sai Hamida da ita ce za ta yi siyayya. Muna zuwa na zaɓi abubuwan da nake so, ita ma ta ɗauka. Su ma suka nuna abubuwan da suke so, na siya musu, aka yi mana bill na baya. Muna fita ina ƙoƙarin saka wayata a cikin jaka na hango wata mata sosai ta yi min kama da Malama Mardiya ta Durbin. Na sake ware ido don kamar ta ɓaci, duk da cewar wannan ta kuma zama babbar mace, amma kamar nan suna nan. Kasa wucewa ne sai da na karasa wajen da suke na gaida su, suna ta bina da kallon rashin sani. Na yi murmushi tare da cewa, "Don Allah ku yi haƙuri, tambaya zan yi." "To Allah ya sa mun sani yan mata," cewar wacce nake da tabbacin ita ce malamar ta. "Wallahi gani ne kina mun kama da wata malamar mu mai suna Malama Mardiya, ta koyar da mu a makarantar Durbin Nursery Primary and Secondary School." Baki buɗe tana kallo na, sai na yi jikina yayi sanyi.
Tare da shaida baba ita bace. Ina ƙoƙarin ba ta haƙuri, ishe ita ko mamaki ne kusan kashe ta, dan ta san ba ta koyarwa irin waɗannan ƙauyukan ba a Durbin. Murya tare ta ce da ni, "Ƙwarai ko ni ce Malama Mardiya ta makarantar Durbin, amma ban gane ki ba gaskiya." Ai ban kuma jiran cewar ta bana rungume ta a jikina cike da murna har da hawaye. Waɗanda suke tare da ita ne suka fara min maganar cewar na sake ta na fara yi mata bayani. Ga motar mu. Hamida sai hon take yi min saboda lokacin tafiyar mu airport ya kusa. "Malama, ni ce fa Khadija Bashir." Rufe baki ta yi, hawaye suka fara wanke fuskar ta gaba ɗaya, sai farin ciki kuma ya lulluɓe ta. Khadija Dijan gare yar babbanta ta gaji yalla mai yar hakiya. Idan ma baki gane ba, mu ne farkon student a Durbin, budurwar Malam Awwal mai ɗan gemu. Zabura ta ta miƙe, kasancewar da tana zaune ne akan kujera. Kallo na take tana mamakin ganin yadda na canza ga baki ɗaya. Na ji hon ɗin ya yi yawa ya sa hanci cikin sauri. "Malama, akwai labari sosai, amma sai mun haɗu. Na yi aure, idan kun zo Kano a masarauta nake, ki tambayi sashen Gimbiya Khadija, za mu haɗu." Ina kaiwa nan na juya da sauri don kar ma mu je gida Hamida ta yi min sharrin cewa ni ce na tsaye da mu, mami ta yi min masifa. Na shiga mota ina kallon ta tare da ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗaga min. Wani irin daɗi yana ratsa ni, gani nake kamar na ga uwar da ta kawo ni duniya, saboda malama ta yi min halacci sosai. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.